Faɗan Murja da Hassan Makeup ya ci gaba. G-Fresh ya tona asirin matan da ke zuwa Abuja karɓan GLK da iPhone 16. Labari da ɗumi-ɗumi a halin yanzu shine G-Fresh fa Kano Star Material ya tona asirin matan da ke zuwa Abuja domin su karɓo GLK da iPhone 16 don su zo su nuna wa duniya su sun yi arziki. Lalle G-Fresh dai ya yi bayani dalla-dalla, inda abubuwan da ya faɗa babu daɗin ji saboda irin zunuban da ake yi da waɗannan 'yan mata wanda ake bawa GLK da iPhone 16, wanda hakan shine ya ƙara tayar da hankali akan karo na biyu bayan da wata 'yar TikTok ta karɓo nata. To masu sauraro, ba tare da ɓata lokaci ba, ga nan faifan bidiyon ku gani wa idon ku abinda G-Fresh ya faɗa game da masu karɓo iPhone 16 da GLK a Abuja. Amma kafin nan ku daure ku danna mana subscribe.
Duk wacce ta yadda za a mata bakar guduma, a kwashe mata taurarinta, a bata GLK, a bata iPhone 16, to ta je, ta je duk iya tsayin taurarinki ana buga miki bakar guduman nan, kin daɗe ki lasting shekara 4 zuwa 4.5, kin gama a rayuwarki, kin gama. So you guys should be very very careful. Wannan magana da nake gaya muku ba comedy bane ba, ba kuma wasa bane ba. G-Fresh Charlamagne Kano State Material mai horu.
Tambaya, wai da gaske ana ba da wayan nan ko ƙarya ne? Ina so in tabbatar.
Ana bayarwa, amma ana ɗauke taurari. Ka san yanzu matsafa da talauci da masifu. Ka gane, duk wani problem ɗin duniyan nan ya zo ya tara a Afirka. A Afirka matsafa sun yawa, asiri waye, sihiri ya yi yawa, ya yi yawa. Ba abinda ba wani wanda waye da ɗauki waya ta naira 2,500,000. Ka gane, shi fa wannan wanda ya bayar din, shi ma fa ka bibiya bai fa ba miliyan 100 baya ba. Ka gane, kuma kawai wai ya baki wai saboda kawai wai ya ganki, kawai wai yana son ki. Ai there must be a reason mana.
To amma wai in tambaye ka ji, wai sai an juya ko sai an lissafa tile aka ce mu, ko sai an kalli sama?
Eh. Ka gane ne, abin fa ya fi ƙarfin wai iya santan marki. Ka gane, ana ma magana ɗauke taurari ake yi ne gaba ki ka kana magana santan marki. To ga aka ramakan lahu, dakta zai miki wa'azi. Ni babu ruwana, ni in dan ta nima ki shekara 100 a santan marke ko a santan ɗan malele, bai dame ni ba. Cewa ta yi wai ko dakta wannan wa'azi take buƙata. Cewa ta yi matso matso mai kyamara, cewa ta yi ita wai ta yadda a yi mata bakar guduma. Ka gane? Wai a mata bakar guduma kuma wai a bata GLK, a bata menene. Shine ni kuma na ce mata a ilmance, scientifically, ba ma magana zuwa da kasan su maganar wa'azi da musulunci ma, yan matan mun nan sun ɗauke wani tsohon style. Ka gane? To ni shi sa nake zo musu abin a likitance, cewar za a zuba miki cutar da na rantse miki da Allah in miliyan 1000 ta isa ta miki magani a Najeriya nan, Allah ya tsina. Riri ta lafiya ake yi. Ku kula, wannan buga muku bakin raken, bakar gudumar da ake yi, ni akan wannan abin nake magana. Amma tunda ba kwa ji, mutum baya ji ba ya tattara mu ƙyale ba.
To amma Ya kai G-Fresh, na zuwa.
Dakta?
Kana ƙoƙari, wannan wa'azin da kake yayi daidai. Amma ya aka ka san wannan account din da gaske mace ce?
Matso, matso, matso.
Namiji yana iya yi. Namiji yana iya yin wannan account din da sunan mace ya zo yana magana dan dai ai trigger ɗin da magana.
Mace ce, mace ce. Ma'aikatan kamfanin marken yanzu, ka gane ne, suna karɓar wuta.
Allah ya shirye su.
Ka gane, hankali ya fara gushewa ne. Ka gane, ko Turawa ba sa irin wannan haukan, mutum ya dinga neman waya goyoyoyi. Ki duk karuwancin ki, kin kai Cardi B ne ko kin kai Nicki Minaj? Su kansu suna taking time, ba sa wannan din. Su kansu they just go for the only love. Eh mana, in terms of the motherfucking sex din ma me ya faru saboda.
Barka da dawowa. Labari na gaba kuma a halin yanzu shine faɗan Murja da Hassan Makeup ya ɗau wani sabon salo, inda duk inda Hassan Makeup ya yi bidiyo sai Murja ta mai da martani. Haka zalika ita ma in Murja ta yi sai ya mai da martani. Inda halin yanzu dai tun jiya muka gaya muku cewa Murja na shirin mai wa Hassan Makeup ullalliya ta jawo masa abu da za a yi ram da shi a Kano. To sai dai kuma haƙarta bata cimma ruwa ba, wanda duk da hakan take ci gaba da ingizawa. To sai da shi ma Hassan Makeup din ya gane tarko take shirin ɗana masa, inda duk lokacin da ya tashi zaginta baya mata jam'i, sai dai ya kira ta ita kaɗai ya tsine mata albarka da sauran dai wasu faɗace-faɗacen su dai da suka yi ta yi. Ga dai faifan bidiyon ku gane wa idon ku, amma kafin nan ku daure ku danna mana subscribe.
Na tayi gidan uban wa nan mine ne dan ubanki nan ba Kalido bace ba, can ba nan ba Tahir ba ne ba. Ina Kano, ina Kano, ba inda na je. Kina bakin ciki an bar na shigo Kano cib da cib gashin gindin mata ni da babana da warawa. Ana ta samun albarka, ana ta mun addu'o'i. Kin ga Kalido, ga Kano nan dai ta gagare ki shigowa. Kin gani, wallahi ban na ce miki komi abin da kika ga dama, amma za ki gane baki da wayo. Allah ubangiji ka da ni gida lafiya, ki gane baki da wayo. Ki san lalle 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 faɗan har yanzu iya nan ba ya wasa ba. Kin gani, gani a cikin mota ni mai farin jini. Kin gani, gani an ɗauko ni. Za ki gane baki da wayo, za ki
Yanzu wancan ɗan daudin ku ajiye cewa tsakanina da shi muna da matsala, ku ɗauko maganar gaskiya da kuma kishin kai da kuma sanin darajar kai da kishin kanka da kanka, ka sashi a ciki, ka ajiye maganar matsala ta da shi. Wallahi tallahi ban taɓa sakawa wai a neme shi ko wai don wata matsala da nake tsakanina da shi ba, a'a, saboda rainin hankalin da yake yi mana. Duk rintsi ba zai taɓa zagin 'yan cikin ƙasar su garin Nijar ba, sai mu ya rena. Kuma abin takaicin, duk wa'anda suke ba shi goyon baya, su wa'annan karuwan da suke bakin suke ta kare shi ta ko ina, dukkan su ba 'yan cikin garin Kano ba ne ba. Wallahi azimu, 'yan cikin garin Kanan Janu daman daga ni sai Maryam Yahaya. To sannan sai a ce wai sai ni, ni kaɗai ce, ni kaɗai nake jagora, nake da kishin gari na, ni ce sa sojoji, ni ce sa DSS akan cin mutuncin da yake yi mana a cikin arewacin Najeriya, more especially Kano, saboda yana so ya shigo Kano yake ta wani kame kame. Wallahi tallahi ya kamata mu san inda yake. Ko da na shiga cikin garin Nijar, hotel ɗin da na sauka a cikin shi, billahi lazi sanda muka je za mu shiga da ni da shi, wallahi hanawa suka yi da wani a cikin gurin, ina da shaida. Kuma ma'aikatan da suke a wannan babban hotel ɗin na garin Nijar kun sani, na sani. Wallahi da za mu shiga hanawa suka ya shiga da kyar da kyar da yaki ta nan muka samu, billahi lazi suka bashi ya shiga. Suka ce su irin wannan baya shiga, muka yi mai rufa rufa, bai sani ba. Amma har ka taso ka zo inda nake, ɗakin da nake, babban hotel tun da yake bai taɓa bidiyo ba, billahi lazi mai kyan location, sai da na je cikin garin da na karɓi babban hotel. Ku je ku duba ku gani, ai kun gani ba ji ku kai ba. Shi ya cire wannan kunyar, ya zo gabana ya zagi yan cikin state ɗin da nake dan wani abu ya faru a tsaniya, kai tunanin bana son gari na. Wannan yaudarar kai ce. Wallahi har gobe idan aka tambaye shi menene dalilin ummul aba'isin rikici na da shi, wallahi tallahi bai sani ba. To wannan shine babban dalilin da yasa na samu matsala. Yanzu idan zaka ɗauki wuƙa ka saka mai auya ka ce menene ummul aba'isi tun farko Murja ta tsane ka, take fushi da kai, ba ta son ka, bai sani ba. Wallahi bai sani ba, tunda ba faɗa muka yi da shi ba, gani kawai na fita daga sabgar shi. Ta ya za a yi gari iyaye na suna ciki ko ba na ciki, ko ba na ciki, ka zo kai mai wannan zagin, and then kuma kai expecting in ci gaba da ma'amala da kai, kuma kuɗin goro? Ko da a ce ma ka cire ma iyaye na suna garin da komai, ai akwai dattijai, ba za ka taɓa musu jama'u ba, kai musu zagin rashin mutuncin da kai irin na wannan lokacin, kuma wai a gabana ba kunya, sannan in ci gaba da kula shi. Su ko wannan dan sun ci gaba da kula shi, wannan wawayen karuwan, ai ba komai ba ne ba, sabida ba 'yan cikin garin state ɗin Kano ba ne ba. Na daɗe abin nan yana mun kuna, ina addu'ar Allah ya kawo shi cikin garin. Allah ya kawo shi ba tare da kowa ya sani ba. To da aka tabbatar an haɗa kukin ta ko ina, wallahi da ƙyar da ƙyar ya
Gani ga yana ya Hassan, babban yana na TikTok. Ya Hassan mai tsinin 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 tsinin. Ya Hassan.
Tsini masu wanda ya kai ya kawo ake mishi tsini tsinin. Akwai wanda kuɗin shekara zai iya zagin ka, baka isa baka kula shi saboda bayyana kayan ki baki da kwamfani 10 cif wannan sabbi gadago gadago. Yanzu ku akan me yasa zan zo in biya ki wanda a take ki biya huɗu 100 taki ta kanki? Wannan waya yar banza 16 Pro Max kin gagara saya har yanzu.
16 Pro ta gagare ta har yanzu, ya Hassan.
Gindin ki ko tuwa bai isa bai saya, ballanta na 16 Pro Max. Gindi mai wari da in ciki wanda na rinka kyarta ma gindina a shana. Amma za ki gane bacci da wayo, za ki gane bacci da wayo. Ba ni baki so ki shiga harkata.
Ya
ki shirya ko ni dan zama da zan yi da ke, sai kin tai an miki da makuna da makuna ba na wasan yaro ba, saboda ni suna nan a tila a jiki. Sai kin rinka sa kina hudda, ba ki je ki rinka sa hijabi ba kina bidiyo a cikin daki.
Faɗa da Hassan sai mai kaya.
Wallahi sai kin shirya.
Sai mai kaya.
Saboda ɗakin garin da ke sai wanda suka Baki wai ne ta tabar maka ta tsami kwarta da kitan kayan wari tun na tabbata wallahi wallahi wari kiki.
Baya faɗa da ƙazamai. Ya Hassan, ya Hassan, ya Hassan, ya Hassan, a mata guri.
Ce da faɗa da ni dai ƙarya ke dora ki a wannan portable dora ki.
A mata guri, ya
Ƙarya take, ƙarya take, ba isa an ɗaura
ke da ki sake tunanin ki waye ya dace biya ki, amma akwai maganganun da na ware naki wanda zan gaya miki, wanda mutane billahi da la ilaha sun kama miki kenan. Ki kin isa ni wai zan ce hey mutum iya shiga harkar kanki.
To ma sauraro, a nan muka kawo muku ƙarshen labarin.
Amma kafin mu tattara, ga bitar muhimman kanun su. Kun ji cewa faɗan Murja da Hassan Makeup ya ci gaba, sannan kuma kun ji cewa G Fresh ya tona asirin matan da ke zuwa Abuja karɓan GLK da iPhone 16. Inda kuka je da G Fresh ya alaware da su, sannan kuma ya kira ga cewa taurarin su ake kwakwashewa, wanda tsananin yarinya ta yi lasting shekara 4, daga nan za a daina jin ɗuriyarta saboda an kwashe mata taurari ta hanyar tsafe-tsafe da ake yi da su a gurin. Kana daga nan kuma kun ji cewa faɗan Hassan Makeup da Murja, duk inda Murja ta yi magana sai Hassan ya zo ya bada martani. Haka zalika duk inda ita ma ta yi magana sai ya zo ya bada martani, ita ma duk inda ya magana sai ya je ya bada martani. Da sauran wasu abubuwan da suka faru dai, kar ku manta ku danna mana subscribe da alaman ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Ku huta lafiya.